Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 43. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemon Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cikin talatainin dare misalin ƙarfe 2:40 Adawiya ta farka da ciwon naƙuda mai tsanani. Sauka ta daga saman gadon da ƙyar ta zube a ƙasa tana salati wanda sautin sa ya tashe shi daga bacci. Ya kunna wuta full light ya wadaci room ɗin, da hanzari ya zura jallabiya ya ɗauki ki yana jera mata sannu. Ɗaukan ta cak ya yi ya nufi mota lokacin har ta soma galabaita. Gumi kuma tuni ya gama jigata. Motsin fitar motarsa Zuriya ta ji wanda take zaune saman sallaya tana jan carbi bayan ta yi da sallar nafilar da ta yi, abin da duk tsawon rayuwarta ba ta taɓa kwatantawa ba kenan sallar dare, sai yau hatta da nafilan da ake yi bayan sallar farilla ba ta taɓa yin sa ba, amma sai ga shi a sanadin haɗuwarta da Adawiya yau ta soma yi domin ta miƙa wa Allah godiyarta na samun lafiyar da ta yi ya raba ta da lalurar da ke mugun damunta na tsawon wannan lokacin. Tashi ta ta leƙa daidai lokacin mai gadi yana mai da gate ya kulle, koma ta ta ci gaba da can carbinta ta ana ayyana watakila emergency call ya samu a asibiti. Sai ta samu kanta da addu'ar Allah ya bashi nasara akan komi. Shi ma baƙon lamari ne gare ta yi masa addu'ar alkhairi. Hamid yana isa room na musamman ya wuce da ita ya shimfiɗa ta saman bed. Nurses da ke duty suka biyo shi amma ya dakatar da su suka tsaya a bakin ƙofa. Sai salati take ta jerawa tare da kiran sunan Ummi tana faɗin, "Ki yafe min, Allah ya baki aljanna." Duba ta ya ga duk abin nan wai sanye take da pant a jikinta. Fusge pant ɗin yayi yana faɗin, "Wani irin rashin hankali ne a haka? Kin san kina labour za ki bar pant a jikinki?" Ita dai cije lips ɗinta take yi tana ci gaba da salati. Aƙalla sai da ta samu kimanin awa ɗaya da zuwansu sannan ta haihu cike da taimakon Hamid. A tare suka yi ta jera hamdala sannan yanke cibiya ya buɗe wani durowa ya ɗauko tawul mai kyau ya saka jaririn bayan ya goge shi da man zaitun. Tsaf ya gyara su ita da bebin suka yi tsaf da su wanda ita ɗinki sai da ya mata domin bebin ya ƙara ta kaɗan ya kusha raki da dogayen salatai. Ɗauko bebin ya ya ɗora mata saman jiki yana murmushin jin daɗi ya ce ta bashi nono ya sha. Zara idanu ta ya gyara mata kai ta kauda fuska. Ya gyaɗa mata kai ta kauda fuska baki a ture ta ce, Ka sanar da Ummi kuwa?" Bai ba ta amsa ba sai da ya fidda nonon daga cikin rigar da ya canya mata ya manna a bakin bebin da yake cafke. Ya kwa cafke ta ƙwalla ƙara ta janye jikinta tana matsar ƙwalla. Kallon me haka ya sauke mata ta kwaɓe fuska ta ce, "Kai wallahi da zafi kuma ni bacci nake ji." Ajiye bebin ya gefe da ko allura ya zuƙo da ta kalla ihu da sauri ya kalle ta ta soma hawaye tana cewa, "Kawo shi in bashi in dai ba za ka yi min allura ba don wallahi ba na so." Kallon uku saura kwata ya yi mata tare da ƙarasowa gabanta ya ce, "Ai ba zan bi na baki ba ballantana ki ce min haka. Ba zaɓi na baki ba. Nono dai dole ki bashi ko kina so ko ba kya so, allura zai taimaka miki wajen samun ƙarfin jiki, shi ma dole ki tsaya ko in sa miki ƙarfi, ba ruwana dai yanzu kika gama labour. Zaune ki gwanda ma ki a hankali." Rintsa idanuwa ta yi gam ya yi mata allurar yana dariya yarda ta kulle idanu. Kafin gari ya waye ko'ina sun gama samun labarin Adawiya ta haihu. Ai kam ɗakin da ya maida ta ita na.
Na hutu mutane sun cika shi, cikin mutane har da Zuhuriya tare da 'yan uwanta, sai murna ake yi tare da su. Ita kam lokacin tana bacci, bebin ne dai idanuwansa biyu, kowa ya gan shi sai ya ce kamar sa ɗaya da Haidar, kamar an tsaga kara, sai dai haske na Hamid ne da Adawiya ya yi. Sai masha Allah tabarakallah ke tashi a room ɗin da yammacin ranar aka sallame ta, direct gidan Abi aka wuce da ita. Wannan umarni ne daga abbansu Hamid. Hakan sam bai yi wa Hamid daɗi ba ko kaɗan, amma sai ya share kamar bai damu ba, sai dai matarsa kallo ɗaya ta yi masa ta karanto abin da ke ran shi. Murmushi ne ya kubce mata suka haɗa idanu da ta Miro, ya watso mata harara yana jinjina kai. Wani murmushi ta sake sakar mishi ya haɗe rai yana matsa labba wai za ta sani da shi. Bai bar gidan ba sai ƙarfe 10 shi ma da wuya ce ta yi barci ta bar shi ya sa ya tafi. Ranar kwana na filfili yayi yana miƙa godiyarsa ga Allah. Washe gari suna cikin toilet da Ummi tana yi mata wanka, Hamid ya shigo ya zauna tare da ɗaukan bebin ya tsira mishi idanu yana mai jin wani madarar so da ƙaunarsa na kwarara cikin jini da jijiyarsa. Murmushi ya saki cike da nishaɗi ya kai bakinsa kan goshinsa ya manna mishi kiss ya zarce zuwa fuskar shi. Dariya yake yi mai sauti dalilin jiyo voice ɗin Adawiya da ke fitowa daga cikin toilet sai kiran wash Allah Ummi yi min a sannu a hankali wallahi da zafi kada ki ƙona ni. Ya kuma jiyo Ummin na yi mata faɗa ƙasa-ƙasa. Sosa kansa ya yi cike da nishaɗi ya furta Allah ya yi wa iyayenmu albarka musamman mata. Ummi na fitowa ya saurin sunkuyawa yana gaishe ta. Amsawa ta yi tana murmushi ta fice. Da hanzari ya tashi ya shige bathroom ɗin ya tadda ta zaune cikin ruwan zafi ta kulle idanunta a hankali ya isa ya sanya hannu cikin ruwan ya tsoma wani zafi ne ya kawo masa ziyara yana ganin zaburar da ta yi amma ya ƙi cirewa sai ma ya soma ci gaba da motsa ruwan. Ta yi saurin kama hannunsa cikin sanyin kuka ta ce take cewa ayya Ummi zafi in kina motsawa sai na je kamar fatan cinyoyina za su sale. Jin hannu ba na Ummi ba ne ya sa ta saki tana bin sa da kallo cike da mamakin ganinsa. Ganin ya tsirawa jikinta idanu sai ta yi saurin soke kanta a tsakanin cinyoyinta tana cewa wallahi ka fita ko in sa ma ihu. Dariya ya sa sosai ya ce oya taso mu je in shirya ki ban so. Na ce da kai ka fita malam kawai ka zo kana kallon tsiraicin mutane don tsabar rashin kunya. Ja da baya ya yi tare da ficewa yana dariya sosai yana cewa wani dare ne jemage bai gani ba in ma haihuwar ce ai a hannuna ni na amshi haihuwar. Eh ɗin kuma ai ban sani ba ta furta da ƙarfi ya kwa juyo kamar zai dawo ta yi saurin miƙewa ta tura ƙofar ta murzaki. Ko da ta fito a zaune ta same shi. Ya sa bebin a gaba yana kallo yana kuma yi masa magana. A hankali kallon su ta yi ta saki murmushi ba tare da ta ce komai ba ta zauna gaban miro ta soma shafa mai. Ƙoƙarin ciro kayan da za ta sanya take yi ta ji an ja towel ɗin da ke ɗaure jikinta. Ihu ta ƙwalla tare da riƙe towel ɗin gam. Jin dariyarsa ya sa ta gano wanda ya ba ta tsoro. Juyowa ta yi cike da shagwaɓa ta ce, wai me kake yi haka ne? Bai amsa mata ba sai ma rungume ta da yayi yana sunsuna wuyanta don ƙamshinta ya jefa shi cikin wani yanayi. Janye jikinta ta yi tana yamutsa fuska. Kai kam wai ko jin ƙyama ba ka ji, kai ta hugging ɗin mai jego. Zare idanunsa ya ce kyankyamin me zan yi ni da kayana ko kin manta da hannuna na kwashe miki jinin. Shiru ta yi tana murmushi ya kuma cewa ke yanzu in kin ga ina jin ƙyanƙyamin ki abin zai miki daɗi? Girgiza kai ta yi alamar a'a. To kin ga ai ni ban ga abin da Matana za ta iya bani ƙyama ba har a ci wai don ta haihu abin jin daɗina da alfahari na sai na soma ja baya da ita. Ai kam ki sani yanzu na soma manne miki har sai na ga kin ɗauki hanyar yi wa Hajja takwara. Dukan wasa ta kai wa ƙirjinsa ya damƙe hannu ya tura bakinsa ya soma tsotson fingers ɗin ɗaya bayan ɗaya. Ta yi nufin janye hannunta ya riƙe gan cewa ta yi ta ce, ta yi ƙasa da murya ta ce, don Allah ka sakar min hannu kada Ummi ta shigo ta ganmu. Janyo ta yi ta fada ƙirjinsa ya mai da hannunsa ya kulle ta. Ciki ya kai bakinsa kunnenta yana raɗa mata, ki kwantar da hankalinki Ummi ba za ta shigo ba domin ta san ina ciki. Lafiyawa ta yi ta ƙi ce masa komai sai da ya gama sannan ya sake ta ta janyo doguwar riga ta sanya ta juya mashi baya ta manna pad a jikin fan ɗinta ta nufi hanyar toilet don ta sanya sabida ta ji na jikinta har ya jiƙe. Tana fitowa ya dube ta ya kwashe da dariya ta dalla mishi harara yana sosa sumar kansa ya ce, ina ga sai na sake kwashe miki jini don rashin ɗin ya yi yawa yanzu fa kika sa pad amma har ya ɓaci sai da sake kam ni dai da na san ciki nan da sati ɗaya ya koma clean na soma ban ruwa. A'a shuka dai za ka yi ba ban ruwa ba. Ya ce au mantawa na yi da shi zan yi tukunna sannan in soma ban ruwa in ya soma tasawa sai in soma tsinta. Ya ƙarasa zancen da kanni mata ido ɗaya don takaicin zancen nasa ma kasa ce masa komai ta yi sai ta nufi hanyar ficewa room ɗin ya sha gabanta ta watsa mishi harara ya sakar mata murmushi tare da janyo hannunta ya zaunar gefen bed ya ɗauko baby ya ɗaura kan cinyarta ya zuge zip ɗin da ke gaban rigarta ya saka hannu zai fiddo da mama ta saurin riƙe hannunsa cikin rawar murya ta ce yana baccinsa za ka tashe shi ya sha nono kai dai bari in ya tashi sai na bashi. Kallon tuhuma ya sauke mata ta yi saurin kau da face ɗin ta gefe ya saki murmushi mai sauti ya ce wallahi ko ka fara ba zan yi ba na san har yanzu baki bawa bawan Allah nan nono ya sha ba. Shiru ta yi ya juyo da fuskar ta ya kafe ta da idanu ta tura baki ya maki bakin da yatsunsa biyu ta sauke kanta ƙasa ta so magana Allah nawan shan ne da zafi shi yasa ko sanda Ummi ta ce na bashi sai na tura masa yatsana ya ta tsotsa. Cike da faɗa ya katse ta shine kin yi abin arziki ko jin taƙi amsawa ya ci gaba. To wannan shine asalin mugunta da cin zali kuma in dai baki roƙe shi gafara ba tabbas sai Allah ya saka mishi. Ai bata san sanda dariya ya zo mata ba harara ya cilla mata yana cewa mugunta dai ba abu mai kyau ba ne kuma ke ba a badawa Ummi ta shayar da ke. Fari ta masa cikin kada idanu ta ce sai kuma aka ce maka na zuƙar mata da zafi ko? Buge mata baki ya ta dafe wurin tana son yin kuka ta janyo hannunta ya ce Dalla malama ki kama shi da kyau ki bashi ya sha ko yanzu in saɓa miki dan Allah dubi yadda bakinsa duk ya bushe da gani yana jin yunwa amma da rashin imani kin hana shi abincinsa. Tana tura baki tana komai ta saka mashi a baki ya kwacafke da ƙarfi ta ƙwalla ƙara ta fusge ya callara kuka ya soma jin ɗanɗano an amshi. Hamid kaɗan ya rage bai kifa mata mari ba sai dai ya maka cinyar ta duka ta fasa ihu ya watsa mata rara yana cewa wallahi zan saɓa miki in baki bashi ya sha ya ƙoshi ba. Tana matsan ƙwalla ta ce Allah da zafi haka kowa yake ji suke jurewa duk zafinsa bai kai naƙudar fitowarsa duniya ba waya ba shi in gani ko yanzu in baki mamaki. Runtse idanu ta yi ta kuma saka mishi nonon ya soma sha da sauri da sauri yana matsar ƙwalla shi kam Hamid sai ƙara matso mishi ruwan nonon yake yi. Ta yi ta hanyar latsa nonon da hannunsa tana ta kiran wash.
Ka bari don Allah, zafi nake ji. Bai kula ta ba, zuwa can ya canja mishi zuwa ɗayan sai da ya ƙoshi, sannan ya ɗaga shi ya saɓa a kafaɗa ya ta shafa masa baya sai da ya gyatsa, sannan ya shimfiɗe shi ya manna mishi kiss a lips ya ce, "Koma barcinka lafiya my brother, kuma duk aka kuma naka abincinka to ba mu yafe ba." Share hawaye ta yi tana jin hanci ta ce, "Duba ka gani yadda kan nonon ya ja don azaba." Shafar su ya soma yi yana yi mata magana cikin raɗa da alamar rarrashin ta yake yi. Zuwa can ya tashi. Zuwa can ya tashi yana cewa, "Allah kada ki bari su sa kai su ji abin kunyan nan da kika yi yau. Na kukan wanka da na bawa yaro nono, gara ma wajen haihuwa kin yi juriya." Su ji mana to sai me, ai dai na fi wanda ya sa hoto a gaba ya yi ta kuka har da majina wai duk akan soyayya, kaga kenan na fi ka jarumta tun da ni akan gaskiya ne, kai kwafa. Harara ya dalla mata ta yi masa gwalo, kaga kenan kai ne ragon maza. Mai wa hoton wacce yake kira da ƙwaila kuka, alhalin time ɗin bata san yana yi ba. Nufota ya yi a fusace ta soma ja baya har ta haɗe da bango cike da mugunta ya yi nufin matse ta sai ta zille ta gefen shi ta fice da gudu kamar ba mai jego ba. Dubi yadda take gudun. Ƙiris ya kake su yi karo da Maryam wacce ta sawo kai za ta shigo room ɗin. Rungume ta da wuya ta yi tana cewa, "Oyoyo amarya 'yar shagali." Maryam ta amsa, "Mai jego kenan 'yar bidiri." Suka kwashe da dariya, Adda Salma na taya su ita da Anti Hindu waɗanda suke cikin kicin suna aiki. Kama baki tai tana cewa, "Ko kuwa sai ka ce ana korar ku a gidajenku da za ku yi mana wannan irin sammako." Da kuwa Anti Hindu ta yi mata tana cewa, "Amshi naki na autan Ummi, ƙarfe 9 da wani abu shine mun yi sammako." Dariya ta sa tana cewa, "Asalin sammako ma kuwa. Ya ce haka dama mana tunda wancan marata idan ya tashe ku daga bacci." Da sauri ta ja hannun Maryam suka nufi dining area ba tare da ta kuma cewa komai ba. Da rara Salma ta bi ta tana cewa, "Mara kunyar ƙarya kawai, ai da kin tsaya kin gama fitsarar daki da ya koya miki." A marairaice ta ce, "Adda kin ga dai ki bari kam." Harara ta maka mata ta gaba tana mita. Maryam ta dube ta cike da kulawa ta ce, "Haihuwa daɗi ko bestie?" Tana haɗa tea ta amsa, "Eh, kamar cin farfesun kayan rago take." Doka ta kai mata suka kwashe da dariya, "Wato kin ɗauka ina son tun farfesu kenan. Eh man, in ban da santi kina dakto ki tsaya yi min tambayar banza wai haihuwa da daɗi." Dariya ta sa ta ce, "Na sani to taki daban ce da ta mutane, aikin sani ɗin aljana ce, ina da bambanci da ko adama." Wani dariyar Maryam ta kuma sawa ta ce, "Wa ya sani abu cikin hijabi." Tsaki ta ja ta buɗe baki za ta ba ta amsa ta hango Ummi ta fito room ɗin Abi, ta miƙe da sauri ta nufi room ɗinta. Ummin ta buɗe murya, "Ki abinki auta, in kin riɓe ai jikinki za ki ji, tunda na ce kada ki fito ki zauna a cikin ɗaki amma kin ƙi." Baya da Maryam ta bi tana cewa, "Bar ta da ni Ummi, zan miki maganin ta da allurai ai." Ta faɗa haka ne saboda ta san Adawiya ba ta san allura sam. Ta same ta rungume jikin Hamid ta soma yi musu tafi tana cewa, "Soyayya gaskiya ne, Allah ya bar so da ƙauna, ashe kai ta bari rainon bebin." Ya amsa amin na sosa kan shi ya ɗora, "Dan Allah kawo mana break nan mu ci tunda Ummi ta koro min ita." Ficewa ta yi. Yana shafa fuskar ta ya ce, "Ita ma cike take da shi amma da alama ƙarami ne. Au kai haba nawan, in ta dawo ki tambaye ta ki ji." Murmushi ta ta ce, "Ashe wata ta kusa leƙowa lahira ta dawo." Ya amsa, "Ai kam kuna ƙoƙari mata, Allah ya yi muku albarka Da samun sakamakon aljanna. Amin ya rabbi. Cika da kwanciyar hankali ta ci gaba da samun kula. Zuriya kuwa kullum tana hanyar gidan Abi. Kowa ya yaba mata da yadda take jigilar zuwa ganin su sosai, suka shaku da juna a ɗan takaitaccen lokaci. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.